العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر. Shugabanmu, babana, masoyinmu, a Sheikh Sani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara ma taimako, Allah baka lafiya, Allah ya biya ka da gidan aljanna. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, mai girma deputy speaker, shugabanmu Right Honorable Ahmed Idris Maje, Sarkin Bauchi, na lura da dukkan matakan gaisuwa. Ni da zan so a saurare ni kaɗan, minti ɗaya. Malam ya sani mun fi mutane da yawa gata domin mu aifaffun 'yan Izala ne, ba gadon Izala muka yi ba. Ma'aifina abokin malam ne, kanin malam ne, Allah ya ji kanshi da rahama. Ina ma da Allah zai bar shi da rai ya ga 'ya'yan da ya haifa cikin Izala da taimakon da suke Izala. Ba zan ce komai ba, mun zauna da malam domin ya kira ni. Shugaba ne mai son jama'a. Ya nuna man plan, ni kuma na ɗauki abin da zan yi a cikin gidan shi, gidanmu. Na yi alkawari wa malam, to yau zan cika alkawarin, ba alkawari zan siya in yi a nan ba. Da aka nuna man plan na university, na ce a madadina na wakilin mutane, amma ni kaina musamman kanin malam, ma'aifi na Malam Adamu, Allah ya ji kanshi da rahama. Na yi alkawari wa malam wannan hekta 74 da aka bayar, 120, zan kewaya kuma zan gina babban gate da security na makarantar nan. Amma na ce zan yi a madadin ma'aifina da ya rasu shekara 2 da wata 4. Allah ya kai lada kabarin shi. Akwai Malam Bala a nan. A bill of quantity da aka tura man miliyan 74 ne malam. Ba ni na ƙirga wannan kuɗi ba, kwamitin da kuka kafa su suka yi lissafin yadda kewaye wannan wuri zai kama. Jiya a madadin ma'aifina na tura wa Malam Bala a account na Izala miliyan 50. Kuma yana nan, haka ne?
Haka ne, jiya bayan sallar isha'i ya kira ni in bashi namba account, na bashi, ya kuma tura mun naira kuɗi naira miliyan 50.
Sauran kuɗi naira miliyan 24, kamin a gama wannan miliyan 50, insha Allahu zan ba da cikon miliyan 24. Allah ya ji kan iyayenmu da rahama. Amma zan yi wa'azi malam. Taron Izala ba taron siyasa ba ne. Mu lura da shekarunmu, mu girmama addinin Musulunci. Wannan wuri ne da duk wanda aka kira shi a nan, an kira ka ne ka taimaki kanka, ba ka taimaki wani ba. Mu taimaki kanmu don girman Allah. Wanda ya san Allah, kar a kawo mana siyasa a Izala. Siyasan mu a Izala shine mai son addini, mai son mu. Kar mu kawo abin da addini ba ta yarda da shi ba. In mun girma, mu san mun girma. Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya. Wanda ya yi don Allah, Allah ya bashi lada don Allah. Wanda ya yi don siyasa, Allah ya bashi ta hanyar da ya yi, Allah ya mayar mishi. Mun gode, Allah ya saka da alheri malam. Your Excellency, sir.
Da mai girma gwamnan Bauchi, Kauran Bauchi, ya iso don ƙarin bayani da kuma muhimman abubuwan da za mu ji daga gare shi da kuma madadin sauran gwamnoni.
أعوذ بالله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mun ɗauki dukan matakan gaisuwa saboda kada mu ɓata mutane lokaci. Na zo ne, na sake dawowa a madadin gwamnonin Arewa wanda wannan ƙungiya mai albarka ta gayyata. Wasu sun turo wakilai, wasu kuma mun yi magana da su, sun ce a yi furuci saboda su.
A nan tsaye zan ba da ɗaya bayan ɗaya, kowa ya introducing kansa, daga baya kuma zan gaya muku abin da muka yi kiyasi wayannan gwamnoni za su bayar da kuma gwamnatin jihar Bauchi na kuɗi bayan gini.
Takbir! Masha Allah, sunana Muhammad Akib Dalhatu, ni ne kwamishina na watsa labarai daga jihar Sokoto. Ina wakiltar mai girma gwamnan jihar Sokoto, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, Mutawallin Sokoto.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Liman Dr. Muhammadu Tukur Sani Jangebe. Ina wakiltar mai girma gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Dr. Bello Matawallen Maradun, a wurin wannan muhimmin taro na ƙungiyarmu Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna, wadda almarhumu a Shehu Ismail bin Zakariya rahimahullah ya assasa, ta haifar da makarantu tun daga ƙasa har tsakiya, har Allah ya kawo mu a yau za a gabatar da university. Allah ya kai waɗannan ladaddaki zuwa gare shi da sauran marigaya musulmi gaba ɗaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Professor Ibrahim Abubakar Njodi, a tsohon Vice Chancellor na University na Maiduguri. Da ni aka fara wannan tafiya, Allah shiga ta malam, zamanin Boko Haram tana da tsanani. Malam ya nemi ya taho Maiduguri ya zo ya gana da ni don wannan tafiya na jami'a. Sai na ba wa malam haƙuri don zo Jos. Sai ya ce, "Kai ɗan ina ne?" Na ce, "Ni ɗan Gombe." Sai ya ce, "To mu haɗu a tsakiya, ka zo Gombe, ni dan bar Jos, mu haɗu a Gombe." Malam, yau mafarki da ka fara kamar da wasa, yau gashi Allah ya kawo mu wannan zamani. Na mana fatan alheri. To ina nan kuma a madadin shi mai girma gwamnan Gombe, Muhammadu Inuwa Yahaya, ɗan majan Gombe, wanda yake fatan alheri, ya zo nan ya ce to ka haɗa kai da yayanmu mai girma gwamnan Bauchi, a Senator Bala Muhammad, duk abin da ya ce za a yi don mu tabbatar da wannan an yi, ya ce ka goya mishi baya. Allah shiga ta
Assalamu alaikum, 'yan uwa jama'ar musulmi. Mai girma shugaban majalisar malamai, amma tare da mai girma gwamnan jihar Bauchi, Allah ya saka da alkhairi. Ba tare da ɓata lokaci ba, sunana Umar Usman Baba daga jihar Nasarawa, na matsayin wakilin mai girma gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya AA Sule. Ni special assistant ɗinsa ne on Islamic affairs. Shi ne muka tattauna da shi mai girma gwamna, ya ce in zo nan na wakilce shi. Sun riga sun tattauna da shi Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir dangane da wannan katafariyar aiki da kuma abin da ya fara gabatarwa so min taɓe insha Allah a ciki, kuma ya yi alkawari duk abin da aka ga ya dace zai gabatar insha Allah.
To muna godiya.
Na'am.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masha Allah, la quwwata illa billah. A madadin duka wayannan gwamnoni, ina na gama? Masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم يا أيها المسلمين. Alhamdulillah, sunana Alhaji Umar Yaro, daraktan agaji na jihar Adamawa. Mun tattauna da ni da Ahmed Umar Fintiri, gwamnan jihar Adamawa, cewa in wakilce shi kuma in yi wa malam barka, in yi wa malam godiya. Saboda me? Saboda gina university da zai yi. Allah ya taimake shi, Allah ya ɗaura shi akan daidai. Sannan in gaya wa gwamnan jihar Bauchi, shi ma Allah saka masa da alheri da ya ba da wannan fili. Saboda haka ya ce mu wakilce shi in gabatar da jawabi. In Allah ya sa in mun koma, Shi za su yi magana da shi da gwamna abin da muka yi da shi.
To, muna godiya. A madadin duka wayannan gwamnoni, musamman ma gwamnonin Arewa, wanda guest speaker namu shine Injiniya Abdullahi Sule, gwamnan Nasarawa, da kuma shugaban gwamnonin APC, wato Alhaji Atiku Bagudu, gwamnan Kebbi, da shugaban gwamnonin PDP na ƙasa, Alhaji Aminu Waziri Tambuwal, da kuma gwamnan Yobe Mai Mala Buni, da gwamnan Niger Alhaji Abubakar Sani Bello, da makwabcina kuma ƙanina mai albarka Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya, gwamnan Gombe, da kuma yayanmu gwamnan Katsina Alhaji Bello Masari, da kuma Alhaji Umaru Ahmadu Umaru Fintiri, gwamnan Adamawa, da kuma gwamnan a jihar shi Sheikh Sani Yahaya Jingir, wato Right Honorable Simon Bako Lalong, gwamnan jihar Plateau, da kuma gwamnan Kogi State, ƙanina mai albarka Alhaji Yahaya Adoza Bello, da kuma gwamnatin jihar Shari'a wanda suka fara shari'a a ƙasar nan na Zamfara, Alhaji Bello Matawalle Maradun, da ni kaina. Wayannan gwamnoni duka za su ba da gudunmawa na farko miliyan 50-50. Mu kuma mun yi magana da ƙananan hukumominmu, kowace ƙaramar hukuma za ta ba da miliyan 10, shine miliyan 200. To, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.